Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 51. Yarinyar da yake wa kallon Saliha bata san komai ba, ba gidajiya, ita ce ta juye ta zama masa wani abu na daban da bai ma san me ya kamata ya kira ta da shi ba. Maganganun kawunta ya faɗo masa sanda yake cewa sun san dai komai ko? Ya tuna Faruk ya ce ya sani, kenan ya san su ɗin ba 'ya'yan arziki ba ne, amma a haka ya je ya gani ya auri Nuratin. Ko dai shi ma an ninninke sani bai bai, sai yanzu ne zai gane ainihin abin da kawun yake magana a kai. Zuciyarsa ta tambaye shi, yanzu kai da ka sani ɗin me za ka yi a kai? Sai kuma ya gagara ba kansa amsa. Sai kawai ya sake fashewa da kuka, dan shi kaɗai ne zai rage raɗaɗi da nauyin da zuciyarsa take masa a yanzu. Kwana yana tunanin yadda aka yi Zulaiha ta yaudare shi. Tsawon shekarun da suke tare a ce bai taɓa tunani ko kuma hasashen tana da wani hali daban wanda bai santa da shi ba. Yaran da talauci da matsin rayuwa da suka tashi a ciki ya sa ba su da kataɓus ko a cikin unguwa. Ɗaiɗaikun mutane ne ma suke mu'amala da su, balle kuma makaranta. Shigarsa cikin rayuwarsu ne ma ya kawo musu ɗauki, har suka sami ‘yanci. Duk da haka kuma suna rayuwa ne cikin taka-tsantsan. Dan ya sha tambaya ta me yasa bai taɓa ganin ta da wata da sunan ƙawa ba, sai ta ce ummansu ta hana. Wai ba ta so su yi ƙawaye kada zuciyarsu ta riƙa kwaɗaita musu abubuwan da ba su da shi. Don haka ba ta da wata ƙawa daga unguwa har makaranta kuwa. Sai dai 'ya'yan 'yan uwa da yake ganin su jefi-jefi. A saninsu kuma babu inda suke zuwa, daga makarantar boko sai Islamiyya. Kuma duk inda za su je ɗin cikin shigar hijabi har da safa da niƙab. Babu wata siffa a tattare da su da za ta taɓa ba da hanyar da za a zarge su da wani abu mara kyau. Ashe dai su ɗin abin tsoro ne, wai kura a rumbu. Kalaman kawunsa zuwan da ya suka riƙa dawo masa a kai kamar tilawa. Ya ringa haɗa su da labarurrukan da take bashi akan sharrin da kawun nasu yake musu, dalilin karatun jami'a da shi ya ɗauki nauyinta. Amma kawun sai ya ce yawon lalata ta kawai take zuwa, ba wani karatu take ba. Da yadda ta ce mutanen unguwa suna surutu akan alaƙar su, ana cewa wai iskanci suke yi, shi yasa yake wahalta mata. Ashe Durai na masa wayo kawai ta riƙa yi tsawon lokaci. Allah kaɗai sai irin rayuwar da take a bayan idonsa. Haka ya raba dare har asuba yana tunani. Sai da aka kira sallah kafin ya tashi da kyar saboda ciwon kai. Ga cikinsa da ya ɗaure kamar an saka masa dutse. Haka ya lallaɓa ya alaula, duk da haushinta da yake ji haka nan zuciyarsa ta tilasta masa zuwa tashinta. Munsharinta ya masa maraba. Sabon baƙin ciki ya tarnake shi. Fitilun ɗakin ya kunna gaba ɗaya, haske ya gauraye ko'ina. A zaton shi irin Halima ce da duk baccin da take idan aka kunna fitila sai ta farka. Amma ina, Zulaihan kamar matacciya, munshari kawai take ja. Ya matsa yana ƙarewa gadon da ya ɓaci da jini kallo, sai ka ce wanda aka yanka kaza a kai. Mamaki ya kama shi. Daga ina aka samu jinin? Ba dai a jikinta ba. Domin shi dai ya san firiget ya wuce, sai dai idan kuma shi ne ya zubar da jinin, wannan ba zai yi mamaki ba. Sai lokacin ya tuna da zai yi wanka ma ya ga jinin a jikinsa. Amma da yake lokacin ba a nutse yake ba, bai mai da hankali ba. A saitin kanta ya tsaya yana matse fuska. Ji yake kamar ya sharara mata mari a baƙar fuskarta da ya ga ta yi masa wani irin muni wanda bai taɓa ganinta da shi ba. Ya dinga kokawa da zuciyarsa da ke ingiza shi akan ya sharara mata marin ta tashi ta yi masa bayanin abin da yake ci masa zuciya. Amma ya kasa. Ƙarshe ya shiga kiran sunanta yana maimaitawa, amma ko gizo bai ga alamar za ta amsa ba. Sai ya shiga dukan katakon gadon. Nan ma ya fi minti 5 kafin ta yi juyi. Murya cikin bacci ta ce, wai me haka ne don Allah? Ka rabu da ni, bacci nake ji. Ki tashi, kalli fa cikin ƙazanta da kike kwance. Ya ba ta amsa yana sake kallon gadon. Ta yi tsaki kawai tana sake gyara kwanciyarta. Ya kai mata duka mai zafi, ta zabura ta miƙe zaune kamar za ta mayar da martanin duka. Amma ta tsaya tana hararar shi da manyan idanuwanta da ya ji shakkar kallonsa ta kama shi. Ganin ta tashi zaune ya sa ya juya yana cewa ki tashi ki sallah. Ya fice daga ɗakin haushin kansa na kama shi. Tsaki ta yi ta koma baccinta ba tare da ta yi abin da ya ce ɗin ba. Bilal ko akan da duma da ya sallah bacci ya kwashe shi. Dama ga gajiya, bai farka ba sai ƙarfe 9 da mintuna sakamakon bugun ƙofar da ya riƙa jiyowa kamar za a karya ta. Ya tashi zaune da kira yana dafe kansa da a maimakon baccin da ya saka ciwon ya ragu sai ma ƙaruwa ya. Daidai lokacin Zulaiha kuma ta fito daga ɗaki ɗaure da towel wanda ya ɗan wuce mazaunanta da kumfa alamar wanka take, bugun ya fito da ita.
Suna haɗa ido ta watsa masa wani shegen kallo kamar wacce ta ga kashi. Ta yi ƙofa tana sakin ƙaramin tsaki. Ya kira sunanta da sashiyar murya. Ta tsaya ba tare da ta waiga ta kalle shi ba. A hankali ya miƙe yana dafa kansa. Sai da ya isa kusa da ita kafin ya ce, a haka zaki fita saboda baki da hankali? A'a, daga tura aka kwanto ni, ƙarewar hauka. Da kana ji ashe tsabar wulaƙanci baka tashi ka buɗe musu ba? Tsayawa yana kallanta da mamaki, ita ko a jikinta ta juya ɗaki tana kaɗa masa mazaunai. Ya haɗiye abin da ya tsaya masa a maƙogwaro kafin ya fita, jin masu bugun ba su da niyyar dainawa. Ƙawayenta na jiya ne su huɗu, su bi kaɗai ya gane a cikinsu. Ya matsa suka shigo fuska a haɗe, babu kowace ta gaida shi, suka wuce ciki da kayan da suka taho da su. Kwalin TV, sai ƙananun kwalaye da bai san menene a ciki ba. Haka ya raka su da ido har suka shiga falon. Yana jiyo yadda suka fasa ihu da alama su da Zulaihan ne, abin mamaki. Sai kawai ya mai da ƙofar ya rufe, ya wuce ɗakinsa yana sauke ajiyar zuciya kamar wani maraya. Kwanciya ya sake faɗawa tunani. Babban abin da yake damunsa, har ransa haushin Zulaiha yake ji. Kamar ya kama ta ya rufe ta da duka har sai ya ji yadda aka yi masa wannan cin amanar. Amma kuma a hakan bai ji ko ɗigo ɗaya na daga sanda yake mata ya ragu a zuciyarsa ba. Tun daren jiya yake ayyana gari na wayewa zai ce ta tattara ta wuce gidansu, ba zai iya zama da ita ba. Amma kuma zuciyarsa ta kasa bashi haɗin kai akan haka. Ya ɗauki wayarsa da ya bari a ɗakin tun daren jiya ya kunna, amma kuma ya rasa wa zai kira ya raba baƙin cikin da shi ko zai samu sauƙin abin da yake ji a ransa. Dariya za a masa ma, ba ‘yan uwansa ba, ba abokai ba. Ya tabbatar muddin wani ya san halin da ya tsinci kansa a ciki, ya shiga uku a gari. Haka ya riƙa juyi yana jiyo ihu da harguwar Zulaiha da ƙawayenta suna ta sabgogi, kamar ma tsakar gida suka fito. Kamshin ƙwai da ya riƙa jiyowa ya tayar masa da yunwa da ya kwana da ita. Dan yana jira ya ga ta kawo mishi ko ta zo ta kira shi ya karya, har agogo ya buga 11 ba Zulaiha babu karin kumallo. A waya ya kira ta, murya kamar wacce aka wa dole ta amsa. Menene? Cikin tasa murya da yunwa ta fara ɗaukewa ya ce, ina breakfast ɗina ne? Ta yi shiru kafin kuma ta kashe wayar. Ya tashi da kira shiga ban ɗaki ya brush ya fito yana jiranta. Zulaiha ko da asuba bayan da ya tashe ta baccinta ta koma, kuma bata farka ba sai ƙarfe 9. Shi ma saboda kiranta da Subi ta ne ta sanar da ita ga suna akan hanya. Sai lokacin ta tashi tana jin ta saka yau saboda kwanciya da ta yi akan katifa mai kyau, ba irin su daɗɗiyar tasa ta gida ba. Rai fes take jin ta, burinta ya cika, ta mallaki sahibul kalbinta, Bilal. Ita da shi kuma mutu raba. Tana son Bilal, kusan a kansa ta fara sanin menene so. Duk da kafin shi, ta yi soyayya ƙuruciya da wani yaro Nura a tsohuwar unguwarsu. Yaron babansa na da kuɗi, da wannan kuma ya riƙa hilatarta, da yake ita ɗin Allah ya yi ta da kwaɗayi da son cin daɗi. Sai dai kuma sun tashi a gidan da ci uku ma wahala yake masa a lokuta da yawa. Da wannan yaron mai suna Nura ya yi amfani ya riƙa siya mata kayan ƙwalama da suna yana son ta. Lokacin da ta shiga JS1, ya ce za ta riƙa zuwa gidansa ta haɗu da ƙannensa a riƙa yi musu extra lesson, tunda ya fahimci tana da ƙoƙari da kuma son karatu. Ummansu wacce ita ce sila ko a ce musabbabin lalacewarta, ta goya abin baya duk da mahaifinsu ya nuna ƙin amincewa. Amma ta yi masa tatas kamar yadda ta saba duk sanda magana ta tashi akan yaran, sai ta ce yadda ya bata da su baya tsinana musu komai, kar ya kuskure ya ce zai riƙa tsoma musu baki a sabgoginsu. Shi kenan ta fara zuwa extra lesson wanda ba karatu suke ba, ɗakinsa yake kai ta, tun ba ta son abin da yake mata har ta saba. Ya zama ko bai kira ta ba, ko ba ranar lesson ɗin ba, za ta yi ƙarya zuwa wani guri ta tafi gurin Nura. Dan a lokacin kuma mutane da yawa sun sha kaiwa ummansu magana, saboda ba iyaka gidansu ba, har shagunan abokansa suke zuwa. Amma duk wanda ya faɗa mata zagi da cin mutunci ne zai raba su, ta ce an yi wa ‘yarta ƙazafi. A haka suka kwashe kusan shekaru 2 da Nura, kafin ya tafi ƙasar waje karatu. Dan daga nan kuma har kawo yau bata sake jin labarinsa ba, dan dama ba 'yan Kano ba ne. Daga baya suka bar can unguwa tun ma kafin su Zulaihan su bari. Rabuwarsu da Nura ta sa ta rasa abubuwa da yawa waɗanda yake mata. Babu tsoron Allah ummansa ta ce ai ba za su zauna haka ba. Dan da dai ko da ba ta da fuskar da za ta burge maza duk da ƙananan shekarunta, da yake tana da garin jiki, ai ba za ta gagara nemo musu abin da za su riƙa kaiwa bakin salati ba. Daga nan ta fara zuwa gurin masu shaguna. Wasu su biye mata su bata kuɗi ko abin amfani, masu tsoron Allah su kai ƙara gurin mahaifinsu, wanda yake kamar hoto, don ko ya faɗa ba ji za ta yi ba, tunda uwarta ta tsaya mata. A A haka Bilal ya shiga rayuwarsu, zuwansa kuma ya kawo sauƙi cikin al'amura, domin kan jiki kan ƙarfi yake tallafa musu. Kuma shi ya fafutuka ya sama babansu motar haya da yake direba ne, yake hawa, abin da yake samuwa da wanda Bilal ɗin yake basu ya taimaka ƙwarai. Har Zulaihan ta ɗan hau saiti ta mai da hankalinta kan karatu. Sai dai kuma daga sanda ta shiga shekarun budurci na sosai, a lokacin mahaifinsa ya samu hatsari, ya gamu da jinya da bai warke ba har ya koma ga mahaliccinsa. Sai ya zama na Bilal ne kaɗai madogararsu, don haka ta sake komawa ruwa, har ta yi nasarar jan ƙanwarta Nuratu da huɗubar ummansu, wacce kullum take mata tilawar ba zai yiwu ta zauna ‘yar uwarta tana nemowa a ci da ita ba, tunda ita ma tana da abin bayarwa. Idan ta zauna an aurenta ya tashi, kada ta yi kuka da kowa, ta yi kuka da kanta. Tafiyar kuma ta canza salo sanda ta shiga jami'a, ta haɗu da gogaggun da suka fita ido a harka. Haka ta ci gaba da zuba sharafinta cikin takatsantsan, kuma Allah ya ara mata lokaci, musamman da suka koma unguwar da babu wanda ya san su, suka fara sabuwar rayuwa. Kullum ƙawayenta suna mata mitar ba su ga amfanin kuɗin da take samu ba, domin dai kullum ka ganta tana nan kalar tausayi cikin tsimma, ba sutura mai kyau, ba mayukan gyaran fata da turarurruka. Sabida ƙorafin mazan da take mu'amala da su yasa ta fara siya ta gyara jikinta. Do asalin kada a fahimci halin da take ciki, shi yasa take taka tsantsan da gudun mallakar duk wani abu da zai janyo hankalin mutane kanta. Suna dai cin daɗi a cikinsu, amma abubuwan more rayuwa dole ta haƙura da su saboda gujewa zargi. Sai dai ta tara kuɗin, idan sun yawa ta siya wani abin kamar zobe ko fili ta ajiye. Asilar Nuratu asirinsu ya tono, har 'yan uwan mahaifinsu suka san halin da ake ciki. Duk da suna ji a jita-jita, wanda kuma da yawa Bilal da kowa ya san yana wahalta musu, har gida ya siya musu. Shi mutane suke wa kallon abokin shashancin nata. Domin dai a rayuwar da muke ciki yanzu, haka kawai wani bare ya riƙa maka hidima kwatankwacin wacce yake musu. Tabbas abin dubawa ce, duk da na Allah ba sa ƙarewa a duniya. Ciki Nuratu ta yi, wanda bakin cikin haka ne ya sila ajalin mahaifinsu. Ita bata kai wayewa da buɗewar idon Zulaiha ba. Kusan ma tursasawa suka yi ta shiga rayuwar da ba tata ba. Bata ma san ta yi cikin ba, har sai da ya bayyana kansa tukunna aka shiga gurmi da dangin babansu. Da kuma yadda Umman da Zulaiha suka kaɗa suka raya, ta ce ba za ta zubar ba. Iya zunubin da ta kwasa har ta same shi ma ya ishe ta. Ba za su ɗora mata wani ba. Sai kuma Allah ya nufi ba mai taka ƙasa ba ne. Ta yi ɓari, duk da akwai sa hannun su Zulaiha. Daga nan kuma ta tuba, ita kanta Zulaihan daga lokacin ta rage abubuwa da yawa, musamman kuma da Bilal ya fara taso da magana aurensu. Ta shiga tsoron kar magana ta koma masa a samu matsala. Dai da na Nuratu ne ya fito fili, amma ita aka san ba ta ji. Ta san haka zai iya shafar ta, sai sa ta tattara hankalinta guri ɗaya ta saki harka. Dama kuma ta yi alƙawarin daga sanda aka ce an saka musu rana za ta bari. To hakan ce ta kasance, ta daina zuwa gurin kowa, sai dai 'yan dabaru na waya da ta ci gaba da yi domin ci gaba da samun kuɗin riƙewa zuwa sanda za ta yi auren. Sai da ta cire beshin ɗin ta ɗaure shi a leda domin ba za ta iya wankewa ba. Dama kuma amfaninsa kenan. Ba ta shimfiɗa wani ba ta shiga wanka a gurguje. Sai dai tana saba sabulu ta jiyo bugun ƙofa. Ta kasa kunne ta ji ko Bilal zai buɗe. Da ta leƙa falon sai ta gan shi a kwance. Zai tashi ya buɗe amma shiru-shiru. Shi ne ta zuciya ta fito da kumfa a jikinta za ta je ta buɗe musu. Wankan ta koma bayan sun gama iya shegensu suna tsokana ta wai amarya. Suka riƙa dariya da su suka san dalilinta. Sanin yana gidan kuma suka kama bakunansu da ke cike da maganganu da son jin ya aka ƙare. Abubuwan da suka kashe kuɗi ta yi don ta lulluɓe rayuwarta ta baya sun ci ko kuwa an samu akasi. Wanka ta koma ta ba su suna haɗa tibin da suka biya suka karɓo mata. Asimi ta ce bata karya ba, gashi don wulaƙanci bata ajiye musu sauran kaza ba, kamar yadda ta ce musu sun cinye. Da haka ta duba kicin babu komai sai kayan shayi da biredi. Ganin akwai ƙwai da mai, babu albasa dai haka suka fita da kafin gas tsakar gida suka ɗora ruwan ti. Bayan ya tafasa suka soya ƙwai, dan ma Subi ta tau mata da kayan spices har da garlic powder da yayarta ta bata gudunmuwa. Shi suka sa a ƙwan da suka fashe kusan rabin crate suka baje a falo suka karya tare da amarya bayan ta yi sallah ta fito. Suna tsaka da jin labarin yadda aka yi ya kira ta. Ta yi tsaki bayan da ta kashe waya ta ce ban da rashin ma imani. Ya raba dare yana sukuwa a kaina, yanzu gari ya waye ce wani in bashi abin kari maimakon shi ya dafa min. Sadiya ta ce magana gaskiya shi ya kamata ke haɗa abinci har da farfesu ma saboda ya mai da jinin jikinsa. Dan abin da kika zuƙe ya fi ƙarfin ruwa ma.
Gaba ɗaya suka sheƙe da dariyar shaƙiyanci suna tafawa. A wani shegen tea flask ta zuba masa ruwan zafin da ta taro a banɗaki, ta haɗa da guntun biredin da suka rage da sauran Milo, don sun shanye leda Peak 500 gram ɗin da ya siyo. A hannu ta riƙe kayan, Subi na ce mata ta ɗora a tire mana, ta yi wucewarta. Bilal. Kallon sama zuwa ƙasa ya mata, kafin ya tsaye da idanunsa akan hannunta yana duban abin da ta riƙo, har ta dungurar da su a gabansa tana cika tana batsewa. Ko mai ta tana kuma sai ta saki fuskar. Ta zauna a gefensa ta shiga gaida shi. Tana ƙoƙarin shigewa jikinsa cike da kisa. Janye ta ya miƙe zaune da kyar, don kwanciya ma da ya zazzaɓi ne ya rufe shi. Ya dafe kansa da ke bugawa yana kallon kayan da ke gabansa kafin ya ce, "Menene wannan?" "Breakfast mana," ta faɗi tana sake matsawa kusa da shi. Dan ganinsa da ta yi babu riga ya saka ta fara jin muradin kasancewa da shi. Dan abubuwan da ta sha jiya ba su gama sakinta ba, duk da ta ga alama shi nasa ya sake shi. "Ni zan ci wannan sauran biredin? Sai ka ci wani almajiri? Kuma ina madara?" Ya faɗa, ta ya matsa fuska ta ce, "Ai dai kana kallo baƙi ne ko? Ka gode wa Allah ma da ka samu sauran madarar. Sun shanye ta." Ta ƙarasa tana hararsa. Da mamaki ya ce, "Ita madarar suka shanye duka? Dan Allah jiya da kake magana sai ka ce wanda suka shanye buhu ɗaya. Su huɗu ne fa. Ko ni kaɗai waccan madarar ma an ƙalau nake ai zama ɗaya zan shanye ta." Kasa ce mata komai ya tsaya kawai yana kallonta. Kafin ya sauke ajiyar zuciya ya koma ya kwanta saboda yadda zazzaɓi yake na kurkusa jikinsa. Ya ce, "Ki soya min ƙwaito." Haka ya dinga tura ƙwan da ya ga kamar da gayya aka ƙona shi ga uban ƙarni. Da kyar ya iya haɗa Mila a kofin roba da ta haɗo masa da shi. Safiyarsa ta farko da Halima ta shiga dawo masa, duk da yadda take a wani yanayi na shiga sabuwar rayuwa, haka ta riƙa kaiwa da kawowa. Bata natsu ba sai da ta cika masa dining da lafiyayyen breakfast. Bayan dankali da ƙwai, nama kansa kusan kala uku, ga sauran kaza amarci, ga wanda aka taho mata da su daga gida, komai cikin kwanuka na alfarma suna ci suna annashuwa. Amma yau shi ne ake bawa sauran biredi a gidansa, da shayi a flask ɗin roba, da kofin roba, kuma babu yadda ya iya ya ci. Baccin wahala ya sake koma bayan ya sha paracetamol. Zulaiha kuwa dama tunda ta dangwaran masa da kwan, ta koma gurin ƙawayenta suka ci gaba da sabgarsu. Halima. Dole ta saka nake ƙarfafa jikina, domin na yi wa kaina alƙawarin ƙaryata Bilal da yake cewa dole zan neme shi. Ina son sa, ba zan ƙaryata hakan ba. Amma kuma ni da kaina da na natsu, na fahimci cewa rabuwata da shi shine mafi alkhairi a tare da ni. Daga kalaman da ya kalli idona ya faɗa min, na tabbatar da gaske yake yi baya so na. Albarkacin soyayya da nake masa ta sa ya aure ni. Idan ma kuma yana so na ɗin, tunda ya fahimci so na ya fi nasa yawa, ya saka a ransa zan zauna da shi komai wahala. Zan jure. Shi ne dalilin da ya sa ya riƙa azabtar da ni a fili da baɗini. Har kuma da yake gargadar rasa ni bai yi nadamar hakan ba. Sai ma ƙara tabbatar min da yake yi ya sani ba zan iya rayuwa da waninsa ba. Tsawon wata na 2 da barowa gidansa bai biyo ni ba, ko a waya bai kira ni ba, wani nasa ma bai biyo bayana ba. Sai yanzu da iyayena suka ɗauki matakin da suke ganin shi zai kawo min maslaha a rayuwata. Abu uku ne dama fargabata idan na rabu da shi. Soyayyata, makomar yarana, sai kuma yadda mutane za su karɓe ni. Soyayya da nake masa bata yi min rana ba, bata amfana min komai a zamantakewata da shi ba, face wahala, baƙin ciki, ƙasƙanci da zubewar mutunci. Na ba shi zuciyata, rayuwata da komai nawa. Na zaɓi kasancewa da shi sama da farin cikin dangina. Amma abin da ya mayar min da shi shine cin amana, ƙarya da yaudara. A yanzu na fahimci wata soyayyar ba rahama ba ce, kamar dai soyayyata da Bilal azaba ce. Da a ce Bilal ya mutunta ni, ko da baya so na ya kare martabata, ya kuma riƙe ni amana, kila ba zan taɓa fahimtar komai ba. Soyayyata za ta ci gaba da riƙe aurenmu har zuwa lokacin da Ubangiji ya ɗiba mana. Amma sai ya kasance mai butulci. A sanda ya gama cin moriyar ganga, kamar yadda Anti Labiba da Hansa'u suka yi nasarar haska min gaskiyar abin da na rintsa idanuna a baya na ƙi yarda da shi. Ya mayar da ni da dawar burma, ya ɗana tarko da ni. Ta yiwu ya sami iya abin da yake farauta, shi yasa amfani na ya ƙare a gurinsa. Ko kuma na gaza samar masa da abin da yake muradi, shi yasa ya watsar da ni. Ba na son tana ƙazantar da kunnuwana suka jiye min, da wanda idanuwana suka gane min yana aikata shi da Jalila. A yanzu da na tabbatar ba ita ya aura ba, burina na ƙarshe shine sanin wace ya aura ɗin da mai tafi ne. Ta ina na gaza?
Me take da shi wanda ya ɗauki hankalinsa da ni bai samu a tattare da ni ba? Ta yaya ta yi nasarar cafkar soyayyarsa? Domin na tabbatar tun da ba Jalila ba ce, to wannan da ya yi wa laƙabi da duniyarsa ce. Ita ya aura, ita ce kuma ya kai ni gidansa a unguwarsa Anti Labiba. Da hannu biyu na share hawayen da tunanin da na tafi mai zurfi ya min sanadiyyar zubar su. Zan daina kuka na sani, amma ba yanzu ba, domin ciwon da yake dankare a zuciyata bai ko kama hanyar warkewa ba, balle na daina kukan zuci da raɗaɗin da yake min. Ai Halima, idan namiji ya tashi tsiyarsa, ba sai ki rasa wani abu ba yake miki. Duk tarin ni'imar da Allah ya miki a tare da shi, baya gani. Sai dai daga baya idan ya rasa ki ya da yana da na sani. To sai mu ce Allah ya yaye miki, Allah kuma ya sa ki samu waraka cikin sauƙi. Allah ya kawo miki sauƙin zuciya. Shi kuma Bilal, sai mu ce Allah ya mishi abin da ya miki daidai gwargwado. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.